Bayin Allah suna ta turo da gudunmuwa wa marayu, Allah ya saka musu da alkhairi. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai wa dukiyarku albarka. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai yaye mana musibobin da muke fama da su. A yau ma wani bawan Allah ya aiko wa marayu da gudunmuwa ta kuɗi naira 500,000. Wani bawan Allah ya aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 150,000. Wani bawan Allah shi ma da bai faɗi sunan shi ba ya aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi ta naira 100,000. Ya Allah, wa'annan bayan Allah ko ba mu san su ba, kai ka san su. Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi duniya da lahira. Allah ka yi zuri'a su albarka. Allah ka lulluɓe mahaifansu da rahama, in suna raye Allah ka musu albarka. Da mu da su Allah ka azurta mu da shan ruwan alkawasara da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama. Akwai Dauda Awwal ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 2,000. Akwai Usman Jauro naira 500. Akwai Gali Usman Umar naira 3,000. Wani bawan Allah shi ma da bai ambaci sunan shi ba ya aiko marayu gudunmuwar naira 20,000. Wani bawan Allah 10,000, wani bawan Allah 10,000, wani bawan Allah 5,000, wani bawan Allah 5,000. Abubakar Muhammad 1,000, wani bawan Allah 20,000. Sai Abba M Abdulrahman naira 2,000, Salisu Awal Funtuwa naira 1,000, Fadila Usman naira 3,000, wata baiwar Allah naira 3,000, Yunus naira 5,000, wani bawan Allah naira 5,000, Hadiza Ali Mai Wake naira 2,000, Alkasim M Awal naira 2,000, Abubakar M Mai Shanu naira 2,000, Zubairu Muktar naira 1,000, sai Bala Lawal Ancau naira 2,000, sai Bala Ibrahim naira 10,000, sai Sumayya Kyauta naira 2,000, sai wasu bayan Allah su 10 sun ba marayu gudunmuwar 20,000, wasu bayan Allah su 14 sun ba marayu gudunmuwar naira 14,000, wasu bayan Allah su uku sun ba marayu gudunmuwar 1,500, sai Hajiya Sabiya Fadaman Kale Ikara. Wannan baiwar Allah ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Jumlar abin da aka tallafa wa marayu a wannan rana, zunzurutun kuɗi kashadan naira 942,500. Ya Allah, waɗannan bayinka da suka tallafa wa marayu, Allah ka yi duke su albarka. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Allah ka tsare su da dukkan abin da suke tsoro a rayuwarsu. Ya Allah, zuri'arsu Allah ka mata albarka. Ya Allah, da mu da su ka azurta mu da maƙwabtaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna firdaus ran tashin alkiyama. Ya Allah, wa'annan bayin Allah da ke taimakon masu rauni, ya Allah ka ga raunin da Najeriya ta shiga, ya Allah ka ga raunin da muka shiga. Cuta karama, soja ɗaya cikin sojojinka wanda ko ganin shi ba a yi, ya addabe mu, ya hana kowa zaman lafiya, ya hana kowa kwanciyar hankali. Allah ka yaye mana wato wannan annoba. Ya Allah, muna tawassuli da wannan aiki na alkhairi da bayinka suke yi. Ya Allah, ka kalli wannan aiki na alkhairi, ka yaye mana wannan bala'i da muke ciki. Allah ka nuna mana lokacin da duk masallatan mu an buɗe su muna yin sallah cikin jami'i, sallolin kamsu salawa da sallolin juma'a. Allah ka nuna mana wannan lokaci da gaugawa. Allah ka nuna mana sanda za a buɗe mana Ka'aba da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda lafiya ta dawo, kwanciyar hankali ya dawo, yadda za mu je mu yi ɗawafi cikin kwanciyar hankali, mu kewaye ɗakin Ka'aba cikin kwanciyar hankali, mu ziyarci masallacin manzon ka cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Na'am, ala rama, ina muka kwana?
Account number.
Na'am, account number na marayu. Account number na marayu, wato suna account din Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number din 0011608115. Zan maimaita: 0011608115. Bankin kuma shine Stanbic IBTC Bank. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am, ana rama, ina muka kwana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Allah maɗaukin sarki ce walaƙad makkannakum fil ardi. Haƙiƙa mun sanya muku ƙasa da yanayin da za ku iya zama a ciki. Shine walaƙad makkannakum fil ardi. Ai ja'alna lakum fiha amkina tastati'una al-hayata fiha. Mun sanya muku a cikin ƙasa wuri, muka samar muku yadda za ku iya zama a ciki, inji Allah Maɗaukakin sarki.
Ba domin Allah ya yi ƙasa da yanayin da ya yi ta ba, da ba za mu iya zama ba. Idan da Allah ya yi ƙasar ba iskar da za a shaƙa, ba za ta zaunu ba. Da Allah ya yi duniyar ba ruwan da za mu sha, ba za ta zaunu ba. Da Allah ya yi ta an yi shuka tsiro ba zai fito ba, ba za mu iya zama a ciki ba. Da ta zama yashi gaba ɗaya, ba za mu iya rayuwa ba. Da ta zama taɓo gaba ɗaya, ba za mu iya rayuwa ba. Allah ya ce shi ya halicce ta da wannan yanayin har ya zama muke iya zama a ciki. Allah ya ce bayan wannan, waja'alna lakum fiha ma'aish. Malamai suka ce kalmar ma'aish jam'i ne.
Na'am.
Mufrad ɗinsa shine ma'isha. Ma'isha shine mufrad na ma'aish. Kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce wa man a'rada an zikiri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Kun ga fa inna lahu ma'ishatan banka, wannan kalma ta ma'isha mufrad ne na wannan kalma ta ma'aish da Allah ya amfani da ita a cikin wannan sura.
Na'am.
Me ake cewa ma'aish? Wato abubuwan da sai da su ne za ku rayu. Allah ya ce duk muka sanya su a ciki. A wannan ayar Allah bai faɗa mana me da me ya sanya ba, amma a wasu surorin Allah ya gaya mana da me da me ya sa a cikin ƙasar. Abinda za mu ci ma duka sai da Allah ya sa shi. Allah ya ce falyanzuril insan.
فلينظر الإنسان مما خلق.
Falyanzuril insan ila da'amihi.
فلينظر الإنسان إلى طعامه.
Yawa ɗan gari.
أنا صببنا الماء صبا.
Sannan.
ثم شققنا الأرض شقا.
Sannan.
فأنبتنا فيها حبا.
Sannan.
وعنبا وقضبا.
Sannan.
وزيتونا ونخلا.
Sannan.
وحدائق غلبا.
Akwai saura.
وفاكهة وأبا.
Why?
متاعا لكم ولأنعامكم.
Kun ji abubuwan da Allah ya saka, sannan sai ce mata'an lakum wa li an'amikum.
Na'am.
Allah ya ce anna sababna al-ma'a sabba. Mu ne muke kwararo ruwa daga sama, in ji Allah. Yanzu Najeriya an mun rasa ruwan sama ya muke yi? Sai mu je mu roƙi Allah ko? Ba ministan ruwa a Abuja? Me yasa mu je mun samu minista for water resources ba? Mu ce mai girma minista, an samu matsala fa, babu ruwan sama. Sai ce ban san kusa karkaru wani sai yau. Saboda ya san shi ministan ruwa ne, amma dai ba shi yake sauko da ruwan daga sama ba. Ya san aikin waye? Ya san aikin Allah ne, shi ma bawan Allah ne. Sai ministan ruwa sai dai a yi ta lissafi, in Allah ya saukar da ruwa a ce to bana damuna ma sha Allahu. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ya ce bayan mun sauko da ruwa, thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Sannan muka tsatsaga ƙasa tsagawa, in ji Allah. Ƙasar ta tsage tsiro ya fito ma aikin Allah ne. Inda mu aka ɗora ba za mu iya tsaga ta ba. Allah ya ce fa ambatna fiha habba. Da muka tsaga ta sai muka tsirar da ƙwaya. Masara, gero, shinkafa, acca, ibiru, maiwa, dawa, dukkan wata ƙwaya alkama da ke tsirowa daga cikin ƙasa. Shine fa ambatna fiha habba. Wa inaban, kuma aka fidda gonaki ga sunan na grapes. Eh? Ga sunan ko ina. Kai, Allah mun gode maka. In banda Allah wa zai yi wannan? Malamai suka ce wa abba da abba. Malamai sun yi saɓani wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakla. Allah ya ce wa inaban, muka kuma tsirar da inabi. Bayan mun tsirar da inabi kuma wa qadba. Menene alqabbu? Malamai sun yi saɓani akan wani tsiro ne ake cewa alqabbu. Wasu malamai suka ce wani tsiro ne da yake yin 'ya'ya, mu nan gefen ba mu da shi. Wasu malamai suka ce a wata ciyawa ce, ita ma tana fidda 'ya'ya a jikinta. Shine wa inaban wa qadba. Allah ya ce wa zaituna. Sannan Allah ya ce muka tsirar da bishiyar zaitun. Ita ma ga ta nan, mu dai nan ba mu da zaitun din sosai. Amma in ka je wajen wasu ƙasashe suna da me? Suna da shi. Allah ya ce wa nakala, da kuma dabino. Shi kansa dabino iri-iri. Je ka Madina, ka je suku tumur a Madina, kai kallon dabino abin da baka taɓa gani irin shi ba. Za ka samu dabino sama da kala 100. Kuma asalin Larabawa da manzan Allah ya rayu da su, Balarabe a Makka da zai tsinci ƙwallon dabino, ba dabinon ba, an cinye dabino an jefar da ƙwallon, Ya tsinci ƙwallon dabino, to ƙwallon dabino in ya kalle shi ya jujjuya shi ya duba, zai iya gane wannan ƙwallon dabinon, dabinon da aka cinye dabinon Madina ne ko dabinon Ɗa'if ne ko dabinon Makka ne. Daga ƙwallon dabinon ma zai iya ganewa saboda tsabar basira ta Larabawa da Allah madaukakin sarki ba su. Waɗannan duka abubuwa ne da Allah madaukakin sarki ya gaya mana ya tsirar da su a me? A bayan ƙasa, wanda muke cin more su, muke yin amfani da su. Allah mun gode maka, Allah ka ƙara mana. Allah rama a cikin suratul Daha sai ce wa anzalna minas sama'i ma'an.
وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Wa anzalna minas sama'i ma'an fa ambatna bihi azwajan min nabatin. Fa akhrajna bihi azwajan min nabatin.
Shatta.
Eh, kulu war'au an'amakum.
To sai dai in koma fa baya in yi ja daga baya wannan.
To ai mun riga mun samu ta. Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an, mun saukar da ruwa daga ina? Daga sama.
أخرجنا به أزواجا.
Sai Allah ya ce fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Da wannan ruwan sai muka tsirar da dangogi na tsirrai shatta iri daban-daban, wanda sai ka samu malaman tsirrai su za su iya baka lissafin da me da me ne Allah ya tsirar daga cikin ƙasa. Sai Allah ya ce kulu war'au an'amakum. Inna fi zalika laayatin liulil
كلوا وارعوا أنعامكم. إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Allah ya ce kulu, ku ci, war'au an'amakum, kuma ku kiwon dabbobinku. Kenan kamar yadda wancan aya ya ce mata allakum wali an'amikum, nan ma ya ce kulu war'au an'amakum.
Na'am. War'au.
Allah ya ce ku ci. Akwai 'ya'yan itatuwan da kai da ka gansu ka san abincin mutum ne, shi zai ɗebo kayansa ya tanada ya killace ya alkinta. Akwai kuma tsirran da ka gani ba abincinka ba ne, abincin menene? Abincin dabbobi ne. Tinkiya da akuya su kuma nan za su je a samu abinci. Su ma in suka ƙoshi suka yi bulbul, mu tatsi madara mu sha, sannan kuma mu yanka a sha farfesu lafiya.
Na'am.
Wa'annan abubuwan da Allah ya sa a cikin ƙasa, malamai suka ce su ne ma'aish.
Na'am.
Da ya ce waje alna lakum fiha ma'aish. Shi yasa muke iya rayuwa cikin jin daɗi a ƙasa. Ga hasken rana Allah ya samar mana da shi, ga iskar da za mu shaƙa Allah ya samar mana da shi, mu shaƙi oxygen mu fi da carbon dioxide. Ga shuke-shuke Allah ya samar mana da su. In dare yayi ga wata, ga taurari, duka abubuwa ne da muke cin more su. Ga hanyoyi nan Allah ya mana na sufuri, tun ana hawan dabbobi har aka zo motoci, har aka zo jiragen sama, wanda duk Qur'ani ya ishara zuwa gare su. Ba za su ƙare ba, an rinka ƙirƙire-ƙirƙire kenan. Kuma duk Allah ne yake ba da hikimar da basirar. Wannan ya nuna dukkansu suna cikin ma'aish da Allah madaukakin sarki ya sanya mana. Amma Allah ya ce kalilan ma tashkuru. Duk wani abin da Allah ya mana kaɗan ne muke godiya. Kai Allah ka gafarta mana. Ɗan adam butulu. Ka ji mutum yana surutu yana billahi lazi ni ina ganin ma Allah bai so na. Akwai wanda bai Allah bai san shi. Aka ce lafiya ce tunda na zo duniya 100,000 a dunkule a ce tawa ce ba taɓa riƙewa. Wai shi tunda ya zo duniya bai taɓa riƙe 100,000 dunkule a ce tashi ba ce. Ba ka gani, je ka asibiti yanzu. Za ka ga wanda yake kwance bai da lafiya, coronavirus ta shaƙe shi. Bai iya numfashi sai an ɗora shi a oxygen. In za a yi masa lissafin kuɗin da zai biya in an ɗora ka akan oxygen, kowace awa ɗaya za ka biya. Kowace awa ɗaya nawa? Ko naira 2,000 aka ce ka kawo duk awa ɗaya. A awa 24 za ka shaƙe iskar nawa? 48,000. A kwana biyu ka shaƙe iskar 96,000 a kwana biyu. A wata ɗaya iskar nawa za ka shaƙa? Kusan iskar miliyan 3 za ka shaƙe a wata ɗaya. A shekara ɗaya iskar nawa za ka shaƙa? Wajen iskar miliyan 35 za ka shaƙe. To yanzu Allah ya ce iskar da yake ba mu nan kyauta, daga yau ya fasa ba da kyauta, kowa ya saya. In ba ka iya biya kawai ka mutu, dama ba dole ne ka zauna ba. Dan labarin tambaye ko 'yan Najeriya nawa za su kai sati mai zuwa?
Kwana biyu.
A sati ɗaya mutum nawa zai mutu? Amma shekarar ka 40, shekarar ka 30, 25, 50, 60, 65, duk kana shaƙe iskar Allah fi sabilillahi, amma kana ganin Allah bai maka gwaninta ba. Wannan shi ake cewa kalilan ma tashkuru. Kuna ganin wani mahaukaci ne yana yawo tsirara, Ya kashi ya ci kashin, ya fitsari ya sha fitsari. A juji yake kwana, ana bacci shi yana ihu. Kuma bawan Allah ne, yadda Allah ya halicce ka haka ya halicce shi. Ganin damar Allah ne mai da shi haka. In Allah yana so ka dawo haka kai ma a sekon ɗaya za ka koma haka. Nawa ka ba Allah ya maka wannan ni'ima? Yanzu aka ce za ka zama makaho baka gani, amma za a biya ka. Nawa za a biya ka kai da a cire ma idanu? To ni tambayar da nake so maka, sanda Allah ya baka wannan idanu, sallar nafila raka'a nawa kai mashi? Sallar azhar kai ko da asar? Ko azumin watan Ramadan kai sanda ya baka idanu, me ka mashi? Wanda aka haifo shi makaho baya gani, laifin me aka ce maka yi wa Allah? Kai da aka haifo ka da idanunka, wace gwaninta kai wa Allah? Qur'ani izo nawa ka karanta yasa Allah ya ce bari haifo ka da idanunka? Ganin damarsa ne kawai da ni'imar shi. Allah mun gode maka. Ya ku bayan Allah, mai ta gode wa ni'imomin da Allah ya mana. Kullum idan zaka daga kai ka kalli wanda yake gaba da kai, to ba za ka taɓa gode wa ni'imar Allah ba. Amma duba, akwai wanda yana so ya kai matsayinka bai kai ba. Za ka gode wa Allah ko ba za ka gode wa Allah ba? Za ka gode wa Allah. Amma in kullum kai abin da kake kallo mai Allah yawa ne, gaye a bakin dakali, ana zaune akan dakali, sai wata ƙosasshiyar jib tana walƙiya ta wuce, ce zai ta ce billahi lazi muka duniya rakiya muka rakiya muka. Look at this flashy car. Flashy car more to be invented. Farawa aka yi. Ka gode wa Allah idan Allah ya maka ni'ima. Wani ya shigo rushe shi motarsa, ya daga gilas yana shan AC. An zo bakin danja ta dakatar da shi, ya tsaya dubawa da zai gefensa, sai ga wani cikin wata tsohuwar karina an sauke gilas yana tada zuwa. Wannan mai arziki ya ce Allahu akbar, lallai Allah ya mun ni'ima. Yanzu ka ga yadda nake nan kwance cikin natsuwa, ina zaune ina shan AC duk ranar ba sa ana yi ba. Kaga wani cikin wata tsohuwar karina sai zufa yake haɗawa, dole ya sauke gilas. Allah na gode maka. Ashe wanda ke cikin karina ya ji leƙawa da zai gefensa kawai sai gani kan wata tsohuwar beswa, shi kuma yana tunanin ta mutu, idan danja ta ba da dama a wuce ya za a yi ta tashi. Ya ce ya Allah, wannan karina da kamar ta yi, na gode maka. Ga wani kan tsohuwar beswa ko suruka sai ya ɗauko an kece da ruwan sama da shi da ita sai a musu dukan tsiya. Matarsa da goyo in zai kai ta anguwa sai ya duba akwai hadari ko babu. Ni kuma hankali na a kwance cikin yar karina ta. In sauke gilas ina ciki a kimtse. Allah na gode maka. Kai mai tsohuwar beswa da ka leƙa gefe kuma sai ka ga wani mai keke shi kuma shurawa ake, ya ce kai ashe ni ma na samu ni'ima. Allah na gode maka. Yanzu wannan mai keken idan an zo wajen hawa ya shiga uku, in an zo gangara ya yi me? Ya shiga uku. Ya Allah, amma ni kuma gashi ka bani, Allah na gode. Kai mai keke kana leƙa sai ka ga wani yana tafiya da kafa. Ka ce ya Allah, ga wani nan buri yake keke baka bashi ba, ni ka bani. Allah ka mun ni'ima, Allah na gode. Mai tafiya da kafa da ya leƙa sai ga wani a cikin keken guragu ana tura shi. Ya ce a ya kalli kafa sai ya ɗaga ta ya ga lafiya kalau. Ya ce Allah ka mun komai. Ban da keke amma dai ga kafa ta lafiya. In yi tsalle in falle da gudu duk inda zan je ban da matsala. Allah ka mun ni'ima, na gode maka ya Allah. Wanda ke cikin keken guragu dubawa da zai sai ga ambulance a ɗauko wata gawa za a kai makabarta. Ya ce a'a, ni da daga nan inda nake kan keken guragu zan yi wa Annabi Muhammadu salati. Daga nan inda nake zaune zan yi tasbihi in yi la ilaha illallah in samu lada. Ga wani shi ta ƙare mashi yanzu makabarta za a kai shi sai iya abin da yi. Ya Allah, ni ma ka mun ni'ima, ya Allah na gode maka. Me yasa mutanen da suka gode wa Allah? Saboda kowa ya kalli na ƙasa da shi. Da na keken guragun nan ya kalli mai tafiya da ƙafa zai gode wa Allah? Mai tafiya da ƙafa da ya kalli wanda ke hawa keke zai gode wa Allah? Na keke in ya kalli na kan beswa zai gode wa Allah? Na kan beswa in ya kalli na tsohuwar karina zai gode wa Allah? Kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rinka kallon na ƙasa da ku, wannan ya fi kusa ku gode wa Allah bisa ni'imar da ya muku. Allah rama Allah ya ce qalilan ma tashkuru.
Akwai bambanci tsakanin shukuru da hamdu. Wani zai ce ai kullum muna cewa alhamdulillah. Wannan shi kadai bai kai ga shukuru ba. Malamai suka ce godiya ga Allah ba a ce mata shukuru sai ta cika sharuɗa guda uku. Shar'i na farko shine ma'rifatul mun'im. Farko ne tukuna ka san waye maka ni'imar, ka gane Allah ne maka. Ka gane wannan ni'imar da ka samu daga wajen waye? Daga wajen Allah ne. Ka hararo girman Allah a zuciyarka wanda ya maka wannan ni'ima. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine as-sana'u alaihi. To sai kai amfani da kalmomin da za ka yi godiya, kai wa Allah yabo, ka gode mashi, ka yaba, ka nuna ka ji daɗi, ka masa jinjina bisa wannan ni'ima da ya maka. Abu na uku shine ita ni'imar kuma ka sarrafa ta wajen biyayya ga Allah. Idan ita ni'imar kuma sai ka sarrafa ta wajen saɓon Allah, to har yanzu baka gode wa Allah ba. Mota ya baka kana ɗaukan karuwai da ita, ka sarrafa ta wajen biyayya ga Allah, wajen saɓon Allah ka sarrafa ta. Sabuwar waya ka saya, maimakon ta zama aikin ta sabu da zumunta, gaisawa da yan uwa, biyan bukatun rayuwa, fatawa wajen maluma ga abin da ba gane wajen addini ba, a ɗura mata Ƙur'ani da dar in za ka kwanta Ƙur'ani rinka tashi a cikin ɗakin ka, duk wani bakin aljani ya san inda dare mashi. Sai zama aikin ka jin kiɗa da waya, aikin ka kawai kallon batsa da waya, aikin ka ka buga wayar ka kulla munafurci, aikin ka haɗa jama'a. Ka sarrafa wannan ni'imar wajen bautar Allah? Baka sarrafa ni'imar wajen bautar Allah ba. Saboda haka har yanzu an samu matsala. Duk ni'imar da Allah ya baka, to abin da Allah yake so ka sarrafa ni'imar wajen bautar Allah madaukakin sarki. Yadda shari'a take so ka sarrafa ni'imar, ka sarrafa ta haka. To idan wayannan sharuɗa guda uku suka tabbata, to a lokacin ne ka zama mai godiya ga Allah madaukakin sarki. Allah ka ba mu ikon gode maka. Kuma wannan godiya ita ce in kai Allah zai ƙara maka. Allah ka ƙara mana ni'imominka. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Yanzu Alƙur'ani mai girma zai gaya mana tsohuwar gwagwarmayar da aka yi, aka faro ta tsakanin ɗan adam da Iblis. Domin ka zauna da shiri. Idan baka san sharrin Iblis da hatsarin shi ba, to kullum ya rinka jefa ka cikin bala'i kenan. Allah zai ba mu historical biography na gwagwarmayar da ke tsakanin ɗan adam da Iblis. Ka gane gaba ce da ba a aje makami. Shedan bai aje makami gaba da kai sai ya ganka a wutar jahannama. In dai bai ganka a jahannama ba, buƙatar shi bata biya ba. Kuma gabar akwai hasada a ciki. Ita ba a daina ta. Ko mutum kake yake gaba da kai saboda yana maka hasada Allah ya baka ni'ima, to ba nan da za a daina gaba. Amma idan gaba ba hasada, in ka kyautata mashi zai daina. Qur'ani ya ce in ka kyautata wa mai gaba da kai, mai fada da kai, in ba hasada.
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Allah madaukin sarki ya ce idan mutum ya maka mummuna, to kuɗe da abu mai kyau. Ya jefe ka da dutse, jefa shi da naira 1000. Kaga ai baka rama fada da mugunta ba. Allah ya ce in dai zaka riƙe wannan ka rinka yi, to fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatu, wanda tsakaninka da shi akwai gaba, sai ya dawo ka annahu waliyun hamim, kaman wani masoyi wanda kullum bai bacci in kana cikin damuwa. Shine hamim, mai damuwa da damuwarka. To amma wannan gabar in ba hasada a ciki. Shi mai hasada ba wai ka kyautata mashi ba, to in ka kyautata mashi ma ka ƙara wa wuta man fetur. In ka kyautata mashi ka ƙara wa taɓo ruwa, ka ƙara lalata lamarin, ka ƙara jagwalgwala harkar. Shi abin da yake buƙata ka zama ba za ka ma iya ciyar da kanka ba. Yanzu sai gashi wai har ka ciyar da kanka, har wani abu ya saura shi ma ka taimake shi. To ina wuta ya faɗa, bala'i ya ƙaru. To bala'in mai hasada kenan. Shi yasa shi mai hasada sai dai ka koma qul a'udhu birabbil falaq, ita kadai za ta raba ku da shi. Sai addu'a. Allah ka raba mu da masu hasada. Allah ka mai da sharrin su akan su. To shedan irin wannan gaba ce tsakanin shi da dan adam, akwai hasada a ciki. Allah ya ce wa laqad khalaqnakum, haƙiƙa mun halice ku, mun halici sinadarin da muka yi ku da shi.
Thumma sawwarnakum, sannan muka suranta halittar ku. Ana magana akan halittar Annabi Adam alaihi salam. Allah sai da ya halicci sinadarin da aka haifi Annabi Ibrahim da shi. Me sinadarin? Da ƙasa aka yi shi. Mala'ika aka turo aka ce zo ya ɗebo ƙasa. Mala'ika ya ɗebo wannan ya harhaɗa, ya harhaɗa, ya harhaɗa, aka kwaɓa sannan aka suranta shi. Shi yasa muka yi kama da me? Muka yi kama da ƙasa. Duk wani nau'in ƙasa da ka gani kuma ya kasa wani mutumin da ya kama da ita. Ƙasar ma akwai baƙa, akwai wankan tarwaɗa, akwai ja, akwai jan gargari, ba wacce babu. To haka mutane suke. Sannan ƙasar ma akwai mai laushi, akwai mai taurin tsiya, akwai mai duwatsu duwatsu. To mutanen ma haka suke. In tsautsayi ya hau kanka ta wajen wani fako-fako aka ɗebo ka aka tura ka shi kenan sai da Allah. Wannan shine khalaqnakum summa sawwarnakum, ai aujadnakum. Allah shi ya fara samar da sinadarin da aka yi ku da shi ne kamin nan ya suranta ku. Wasu malamai suka ce ai asalin kalmar khalaqa a larabci ma'anarta shine kaddara. Shine me? Shine kaddara. Akan ce qaddaral khayyatu thawba. Idan Laraba suka ce qaddarar khayyatu thawba, to abin da suke nufi wato in sun ce khalaqal khayyatu thawba, to abin da suke nufi shine qaddarahu. Wato kamin tela ya ɗinka riga sai ya ɗau yadin ya duba, ya gwada, ya ƙirdige da yadin yake, ya gane yadin zai isa ko ba zai isa ba ko? A lokacin ne sai ya me? Sai ya yayyanka. To wannan shine khalaqa allazi bi ma'ana qaddara. Wato Allah madaukakin sarki sai da ya kaddara yadda za mu zama tukunna kamin ya halice mu. Shine walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum. To yanzu an halicci kakanmu Annabi Adam. Allah ya ce thumma qulna lil mala'ikati, sannan sai muka faɗa wa mala'iku usjudu li adama, ku yi wa Adam sujada. Malamai suka ce wannan sujadar wato sujudu ta'azim wa takrim, sujada ce ta girmamawa da darajantawa. Allah ya umurci wato mala'iku su yi wa Annabi Adam. Allah ya ce fasajadu, gaba ɗaya mala'iku suka bi umarnin ubangijinsu, suka faɗi suka yi wa Annabi Adam sujada. Allah ya ce illa Iblis, sai shi kaɗai Iblis, lam yakun minas sajidina, bai zama cikin waɗanda suka yi wa Allah sujada ba. To Allah ya ce mala'iku ku yi wa Annabi Adam sujada, sai Iblis bai yi ba. To Iblis ai dama sujada bata shafe shi, dama shi mala'ika ne. Tunda an ce wa aka ce su yi sujada? Mala'iku aka ce su yi wa sujada, kamar yadda nassin aya ya nuna. Malamai suka ce Iblis ba mala'ika ba ne, amma yana tare da mala'ikun sanda aka ba mala'ikun umarnin su yi wa Annabi Adam sujada. Saboda haka umarnin ya shafe shi. Wannan istisna'in da aka ce illa Iblis, malamai suka ce shi ake cewa istisna'un munqati'un. Istisna'i kashi biyu ne, akwai muttasil, akwai munqati. Wani istisna'i ne ake cewa muttasil? Idan wanda aka toge din jinsin waɗanda aka toge daga gare su ne, ya zama muttasil.
Na'am.
Idan wanda aka toge ba jinsin waɗanda aka toge daga gare su ba ne, ya zama me? Ya zama munqati. In nace qaman nasu illa aliyan, mutane sun tashi tsaye, Aliyu ne bai tashi tsaye ba, shi ma Aliyu mutum ne ko ba mutum ba ne?
Mutum ne.
Mutum ne, ya zama istisna'i muttasil. Amma in nace qaman nasu illa himaran, duk mutane sun tashi tsaye amma haga jaki dan shegantaka kawai yayi kwance shi. Jaki mutum ne? Ba mutum ba ne, ya zama istisna'i munqati. To shi Iblis baya cikin jinsin aljanu, abin bai cikin jinsin mala'iku.
Mala'iku.
Shi wato ka Abul jan ne, shine baban aljanu, ba a cikin jinsin su yake ba. Amma sanda aka ba da umarnin ai sujadan yana me? Yana tare da su. Shi yasa Qur'ani mai girma ala rama a cikin suratul wato Kahf ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama.
Na'am. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن.
Kun ji karatu?
فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه.
To ga tambaya.
أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو.
Ba a kyauta ba.
بئس للظالمين بدلا.
Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Ka ambaci sanda muka faɗa ga mala'iku muka ce ku yi wa annabi Adam sujada. Fasajadu, gaba ɗaya mala'iku suka yi sujada. Illa Iblis, amma sai dai Iblis shi ke sujada. Kamar an tambayi Allah, to shi Iblis ɗin yana cikin mala'iku ne? Sai Allah ya ce a kana min aljinn. Shi Iblis cikin aljanu yake, shi ba mala'ika ba. Amma dai umarnin da aka ba da na ai sujadan ya shafe shi har da shi a ciki. Su suka yi, shi kuma fafasaka an amri rabbihi, sai ya fita daga umarnin ubangijinsa. Dama abin da ake cewa fasikanci shine fita daga umarnin Allah. Fita daga umarni. In an baka umarni ka ƙi kai aiki da umarnin, ka fita daga umarnin, ka yi fasikanci wa Ubangiji kenan. Allah ya ce fafasaka an amri rabbihi. Sai Allah ya ce afatattakizunahu wa zuriyatahu awliya. Yanzu za ku riƙe wannan Iblis ɗin da zuri'arsa a matsayin masoyinku min duni, ko ba bayana ni Allah, in ji Allah. Wa hum lakum adu, alhali su abokan gaba ku ne. Allah ya ce bi isa lizalimin badala. Wannan musan yadda azzalimai suka yi tayi muni, in ji Allah madaukakin sarki. To kenan ya tabbata Iblis baya cikin mala'iku, yana cikin wa? Yana cikin aljanu da nassi na Alqur'ani mai girma. To amma tambaya a nan, me ya jawo har aka ce mala'ikun su yi wa annabi Adam sujada har Iblis ɗin ya ƙi? Me ya jawo? Suratul Baqara ita ta warware wannan matsala. Ita kaɗai ta zo da wannan cikakken bayani a duk surorin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Me Allah ya ce musu?
قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Sai aka yi kaka.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Kun ji karatu? Kun ji suratul Baqara ita ta warware wannan matsala. Allah ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, ka ambaci lokacin da Ubangijinka ya ba mala'iku labari ya ce da su inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ni zan sanya khalifa a cikin ƙasa, in ji Allah madaukakin sarki. Mala'iku sai suka tuna da abin da ya taɓa faruwa. Malamai suka ce an taɓa sa Banul Jan a bayan ƙasa, suka yi ta ta'addanci, suka yi ta kashe-kashe. Allah ya kore su zuwa ga tsibirai, aka bar duniyar haka nan ba kowa ciki. Da suka tuna da wancan abu da ya faru, sai suka ji tsoron ka a sake maimaitawa. Ƙalu suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Allah yanzu zaka sa a cikin ƙasa wanda zai rinka yin ɓanna a cikin ƙasa, wa yasfiku dima, ya rinka zubar da jini, Wato sun tuna da abin da ya faru a baya. Suka ce wani hannu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Alhali mu ba mu da aikin yi banda yi maka tasbihi da yi maka tahmidi da tsarkake sunanka ya Allah. Wato suna ganin kaman ba bukatan a sanya wani khalifa a bayan ƙasa ya sake yin banna. Ƙala, sai Allah ya ce da su, inni a'lamu ma la ta'lamu, na san abin da ba ku sani ba. Da Allah ya halicci annabi Adam, Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullah. Allah sai ya sanar da annabi Adam sunayen dukkan abin da yake da suna. Duk wani abu da ke da suna a duniya, sai da Allah ya sanar da annabi Adam sunan abin da amfani shi. Magirbi sunan shi magirbi, kuma ƙasa ake tono da shi. Agwagwa sunanta agwagwa, tana kwai ta kyankyashe kuma ana yankawa. Kaza sunanta kaza, ga yadda take rayuwa. Rago sunan shi rago, ga yadda yake rayuwa. Murhu duwatsu ne ake haɗawa, a kansa ake ɗora tukunya. Tukunya ita dafa abinci ake da ita. Wuka ita ake yanke yanke. Duk wani abu da ke da suna a duniya sai da Allah ya sanar da annabi Adam sunan shi. Kuma dama daga nan ake fara karatu. Ko yaro aka haifo a gida da suna zai fara ko? Daga nan ne ake fara ilimi. Shine Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. To bayan wannan, thumma aradahum alal mala'ika. Wayannan abubuwa masu sunayen da aka sanar da annabi Adam sunayen su, sai Allah ya bijirar da su ga mala'iku. Faqala, ya ce, an bi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Ku gaya mun sunayen waɗannan abubuwan da na halitta masu sunaye, in dai ku magana ku gaskiya ne cewa taj'alu fiha man yufsidu fiha. Qalu, nan take mala'iku suka ce, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. La ilma lana, babu ilimi a gare mu, illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu. Innaka antal alimu, ya Allah kai ne asalin al'alimu, mai ilimin gaba ɗaya kai ne ya Allah. Sannan alhakim, kai ne mai hikima, kai ne gwani. Duk abin da kai akwai hikima a ciki, ko da kwakwalwar mu bata kai mu gane wannan hikima ba. Mala'iku sun yi saranda ko ba su yi saranda ba? Ƙala, sai Allah ya ce, ya Adamu, ya kai Adam, anbi'uhum bi asma'ihim, ba su labarin suna wa'annan abubuwa. Haka annabi Adam zai ɗauko ya ce wannan ita ce ake cewa allura, amfaninta ana ɗinki da ita, ‘ya'yana da jikokina za su yi amfani da ita. Wannan ita ake cewa wuka, ana yanka yakuwa, ana yanka kuɓewa. Wannan shine kaza, wannan shine microphone, za a yi rinka yi yana ɗaga sauti. Wannan shine kaza, wannan ita ce handset, wannan shine duk wani abu da ke da suna, haka ya rinka gaya musu. Falamma an ba'ahum bi asma'i, yayin da annabi Adam ya gaya musu sunayen wa'annan abubuwa, qala, sai Allah ya ce, alam aqul lakum, ashe ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ni ne mafi sani da abin da ke ɓoye cikin sammai da ƙasa, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumuna, sanan da abin da kuka kasance kuna bayyanawa da wanda kuke boyewa gaba ɗaya na san shi. To a wannan lokaci ne Allah ya ce to ku yi wa annabi Adam sujada, tunda na fifita shi akan ku da daraja ta ilimi. Shi ilimi na mai da yaro babba, ya mai da bawa ɗa saboda gabata, in ji wani malami. Yanzu albarkar ilimi an sa mala'iku su yi wa annabi Adam sujada. To Iblis, wannan girmamawa da aka yi wa annabi Adam ta masa zafi. Shi yasa Allah ya ce fasajadu, sai suka faɗi suka sujada. Illa Iblis, sai Iblis a baya ki wastakbar, yayi girman kai, wa kana minal kafirin, ya zama cikin kafirai. Daga ranar Iblis ya shiga bala'i, kuma ba zai fita daga bala'i ba har abada. Saboda girman kai da hassada sun sa ya ƙi bi umarnin Allah Maɗaukakin sarki. To suratul Baqara ita ta ba mu tarihin menene abin da ya faru. Amma Alƙur'ani mai girma wurare da dama ya gaya mana cewa an umarci Iblis da ya sujada wa annabi Adam, amma Iblis ya ƙi mai ya sujada wa annabi Adam, kuma Allah ya faɗakar da annabi Adam sharrin da ke tattare da Iblis. Allah rama a cikin suratul Hijr. Nan ma Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari. Ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa.
وإذ قل
Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin.
قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال.
Iyayi dan birni.
إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Yawwa.
إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟
Me ya ce wa Allah dan taurin kai?
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Full stop, full stop, full stop. Kun ga nan ma Allah ya ba mu labarin cewa an umarci Iblis da yau Annabi Adam sujada, amma ya ce ba zai yi ba.
Na'am.
To Allah ramma, banda nan, a cikin Suratu Sad, can sai ka je dab da bakin boda.
Na'am. Na'am. Na'am.
Nan ma an gaya mashi
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون. إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Ya isa ka alarama. A cikin Suratu Daha, nan ma an ce ma matsiyacin ya sujada, ya ƙi sujada.
Na'am. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Nan ba ƙarin bayani. Allah ya ce fasajadu, suka faɗi suka yi sujada. Allah ya ce illa Iblis aba, sai Iblis ya ki. Kawai sai Allah ya dakatar da labarin aure. Ba wani ƙarin bayani a daidai kan wannan gabar ba. Me wannan yake nuna mana? Babu shakka Allah ya umarci Iblis da yi wa Annabi Adam sujada tare da mala'iku, amma shi ya me? Ya ƙi. Shi yasa a wannan sura, Suratul Araf, Allah ya ce illa Iblisa aba an yakuna ma'a sajida.
أبى أن يكون مع
A cikin Suratul Araf da muka karanta aka ce lam yakun minas sajidina.
Na'am.
Bai zama cikin masu yi wa Allah madaukin sarki sujada ba. To me ya faru a gaba da ramma?
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Ƙala, a lokacin sai Allah ya tambayi Iblis. Tun daga nan farkon duniya aka samu right to fair hearing and fair trial. Kami a hukunta ka, a gaya maka laifinka, sannan a baka dama ka yi me? Ka kare kanka. In ka kasa kare kanka, to daga nan hukunci sai ya tabbata.
Na'am.
Kun ga Ubangiji kai tsaye na iya hukunta Iblis, amma bai hukunta shi ba. Sai aka fara bashi fair hearing, a bashi damar da zai me? Da zai kare kanshi. Shine Allah madaukin sarki ya ce qala ma mana'aka alla tasjuda iz amartu. Ya ka Iblis, me ya hana ka kai sujada yayin da na umurce ka? Malamai suka ce Allah, wannan ladin da aka saka Allah tasjuda, maimakon a ce ma mana'aka an tasjuda iz amartuka, sai aka ce ma mana'aka Allah tasjuda iz amartuka. Ita wannan la malamai sun yi ta magana akan ta.
Na'am.
Wasu suka ce la ce za'ida amma litta'kid, an kawo ta da ƙari amma domin ƙarfafa magana. Wasu suka ce a wannan laɗin ta sila ce, amma da duk malamai sun ittifaki cewa jumla tana iya fassaruwa ba tare da wannan ladin ba. Me yasa? Saboda aya da aka samu a cikin wato suratu wato Sad.
Na'am.
Karanto mana ayar alarm.
To ai sai ka
Daga inda muka kwana.
إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
To ka zo.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟
Ya yi gangara. Astakbarta.
أستكبرت أم كنت من العالين؟
Kun ga nan gurin Allah da ya zo nan gurin ba a kawo ladin ba. Eh?
Na'am.
Qala ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda, ba a ce Allah tasjuda ba.
Na'am.
An tasjuda lima khalaqatu bi yadi. Wannan ladin sai aka shafi ta a cikin wannan aya.
Na'am.
To wannan shi ya nuna cewa wato jumla tana iya fassaruwa ba tare da me ba, ba tare da ladin ba.
Na'am.
Da aka ce wato qala ma mana'aka Allah tasjuda iz amartu.
Na'am.
To yanzu shedan zai kawo hujjarsa, amma hujja mai rauni.
Ƙala buɗe bakin shi sai ce ana khairun minhu. Yau ai na fi shi alheri. Ya za a ce masa sujada? To daga nan aka samu mazhabar ana khairun minhu. Shedan ne ya fara kafa wannan mazhabar. Duk lokacin da Allah ya shugabantar da wani a kanka sai kake ga bai kai ba, ana khairun minhu. Yau ai na fi shi. Yau ai na fi shi karatu. Yau ai na fi shi ilimi. Yau ai na fi shi hadda. Yau ai na riga shi shiga izala. Yau ai na fi shi shekaru. Yau ai na fi shi kuɗi. Yau ai an fi sani na fiye da shi. Yau ai na fi shi tsufa. Yau ai na fi shi kwatace-kwatace. To wannan kanka ma bincika ka wannan jama'a shedan. Almajirin shedan na farko kenan. Ba sani kun gane karatu. Daga ran da aka kafa wannan mazhabar kenan, mazhabar ana khairun minhu. Duk ran da Allah ya daga wani a kanka ko shi sai kake jin cewa ba za ka yi mai biyayya ba. Hujjarka akwai wata siffa da kake da ita da shi bai da ita. Kai ɗin nan kana gaba da shi, kai ɗin nan kai ka fi cancanta. In ana magana ka wane ne ba shi? To wallahi sai Allah ya wulaƙanta ka, ya tozarta ka, ya nuna wa duniya kai banza ne. A gaban ka kuma zai ɗaukaka, kana ji kana gani babu yadda ka iya. Shi sa duk sanda Allah ya hukuncin sa ka hakura. Duk wanda Allah ya ɗaukaka ce Allah ya sa albarka. Dan da ka fara rigima da ajandar, yanzu ba da shi kake faɗa ba, da Allah kake faɗa. Yanzu Allah ne kake so ka gwadawa bai san inda ya kamata ya sa ɗaukakar ba. Alhali Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya san inda zai sanya ɗaukaka duk sanda zai sanya ta. Wallahi maluma da dama, matasa da dama, 'yan siyasa da dama, sarakuna da dama, sanadiyar hallakar su shiga wannan mazhabar ta shida. A kawo magana wani kace da Allah wani ana magana ta kuma ake magana wani. Shedan ya fara asasa mazhabar. Kala ya ce ana khairu minhu. Hujjarsa ta farko shine na fi shi alheri. To ya kai kasan ka fi shi alheri? Sai ya kiyasin shari'a da hankali. Ya kiyasin shari'a da me?
Da hankali.
Da hankali. Ya ce kalakatahu kalakata ni min narin wa kalakatahu min tin. Ka halicce shi, ka halicce ni da wuta, shi ka halicce shi da tabo. Wuta kuma ta fi tabo ɗaukaka. To ya za a ce in masa sujada? Shari'a yake gaya maka, hukunci ne Allah ya umarni, Allah ya bayar. Kai kuma ka zo kana wani kiyasin umarninka da hankalinka. Kana kiyasin ra'ayi da shari'a. Da an ce qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an riga an gama. Babu dama kuma ka kawo ra'ayinka kana kiyasi. Ja'faru Sadiq yake cewa wanda ya fara kiyasin shari'a, addini, umarnin Allah da ra'ayi shi, wanda ya fara yin wannan shedan ne. Wa ya fara wannan? Shedan. Sai ya ce saboda haka duk wanda yake kiyasta addini da ra'ayin shi, to sai Allah ya haɗa shi da shedan a jahannama ranar tashin alkiyama. Shi yasa sai na Aliyu dan Abi Talib yake cewa law kana dinu bi ra'ayin lakana asfala al-kuffi aula bil mashi min a'lahu. Yace da ra'ayi ake addini, ba kawai shari'a ce umarni ka bi ba. Yace da a waje na an zo shafan kuffi, ƙasan kuffi ya kamata a shafa dan nan ke taka ƙasa, ba saman sa ba. Amma in ka shafi saman ba sai ka shafi ƙasan ba yayi. In ka shafi ƙasan ba ka shafi saman ba, aikin banza, Allah bai karɓa ba. Saboda yanzu ba ra'ayinka ake nema ba. Shari'a sabanin Shari'a sabanin hankali.
hankali.
Yanzu da zaka je kana ashiwaki ka haɗa ciyawar ashiwaki da gangan, azumin ka ya lalace. Amma da wani katon kuda zai danno da gudu ya faɗa bakin ka ya wuce cikin azumin ka nan. Da Allah da kudan da ashiwaki da wanda fi kama da dama. Ba a kiyasta shari'a da hankali. Kuma ita shari'ar ba ta cin saɓani da lafiyayyen hankali. Amma kai ba a ɗora maka kiyastawa da ita ba. Ita kawai ana kiyastawa da nassin ya tabbata ne, ya inganta ko bai tabbata ba, bai inganta ba. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya nuna mana wannan kiyasin da shedan yayi kiyasi ne na shirme. To kuma ka kalli abun a ƙasa yi a da Allah da wuta da ƙasa, wanne fi bala'i? Wuta ko? Wanne fi jefa jama'a cikin musiba?
Wuta ta fi ƙasa. Wanne ya fi rahama? Ƙasa. Ina ake shuka a samu abinci? Ƙasa. In an ce an yi gobara, abincin da aka tara da duk ya ƙone. Gobarar mece ce ta zo ta babbake abinci? Wuta. Daga ina ake samun ruwa a sha? Daga ƙasa. In an kunna maka wuta a ɗaki, ka shiga rahama ko ka shiga bala'i? Kenan da wutar da ƙasar, a haƙiƙanin ma wanne ya fi ɗaukaka? Ƙasar ta fi ɗaukaka. Kuma ƙiyasin sa ya zama ƙiyasin shi ne. Sannan da ƙasa da wuta, wa ke kashe wani? Ƙasa ke kashe wuta ko wuta ke kashe ƙasa? Ƙasa ke kashe wuta. Kenan in ɗaukaka ne, har yanzu wanda ya fi ɗaukaka a ciki? In ƙarfi ne, wanda ya fi ƙarfi a ciki? To duk lokacin da kake kallon wani ba kowa ba ne, bai isa ba, bai kai ba, to sai Allah ya bayyana da wasu siffofi a jikinsa da kai kuma sun fi ka alheri. In an ce a fito a yi tiƙe, a yi zubeben ƙwarya, a yi dalla-dalla, sai a samu ya fi ka cancanta. Abin da zai faru ke. Duk sanda kake ganin ai ya kasa, bai kai ba, bai isa ba, to Allah sai ya mai da lamarin da in an zo an yi zubabben ƙwarya sai an samu kai ɗin ka gaza shi. Domin Allah shi ya san hikimar da ya sa ya ɗaukaka shi, shi ya san hikimar da ya sa ya girmama shi, ya san hikimar da ya sa ya bashi shugabanci ko ya bashi matsayi. Allah shi ya san hikimar. In an zo za a yi zubabben ƙwarya kuma, Allah sai ya bayyana da hikima. Idan ya bayyana da hikimar kuma, sai ya zama kaka shi kenan, sai ya zama kuma ka faɗi sau biyu. Abin da ya samu shaidan kenan. Allah ka tsare mu daga masabar ana kai rumi. Allah ka tsare mu da girman kai. Allah ka tsare mu daga jiji da kai. Allah ka tsare mu daga jin mu wasu abu ne. Addu'a ce ma'asura: Allahumma ja'alni fi qalbi saghiran wa fi ayuni nasi kabira. Allahumma ja'alni fi aini saghiran wa fi ayuni nasi mukarraman wa mu'azzama. Allah ka sa a idanunmu mu gane cewa mu ba kowa ba ne, mu ga kanmu a matsayin ƙanana, mu ga kanmu ba mu isa ba. Allah ka sa a zuciyarmu mu gane mu ba kowa ba ne, amma Allah ka mai da mu masu ɗaukaka, masu daraja a idanun sauran jama'a. Ya Allah, kar ka sa darajar mu ne kadai muke ganin ta a idanunmu, mu ne a idan muke ganin wata tsiya ce, ashe jama'a sa karkaru suka ɗauke mu ba mu sani ba. A ya Allah, ka sa mu ke ɗaukan kanmu ba kowa ba, a idanun jama'a ne su jama'a suke ganin daraja da girma a wajenmu. Shi yasa magabata idan aka yaba su, aka yaba wata siffa ta su mai kyau, sai su yi wata addu'a, sai su ce: Allahumma ja'alna khairan mimma yasunnu. Ya Allah, ka sa mu mu zama a wajen ka mun fi alheri fiye da zaton su. Sai su ƙara yin wata addu'a, sai su ce: Wala tu'akhizna bima yaqulun. Ya Allah, kar ka kama mu da abin da suke faɗa nan da ba mu muka sa su ba. Sai su ce kuma: Waghfir lana ma la ya'lamu. Ya Allah, laifukan da muke maka a ɓoye da ba su san da laifukan ba, har suke ganin mu tsarkaka ne, suke ganin mu waliyai, to Allah ka gafarta mana laifukan, ka lulluɓe su, ko a filin kiyama kar ka bari su gani, a rurrufa mana a ce mu wuce aljanna. Magabata addu'ar da suke yi kenan idan sun ji ana yaba musu. Ba ana ziga ka kana ƙara wani turo ko kana wani bu asari ba, ana abin nan, kana ƙara wani sai ka ce wani hankaka, kana wani ƙara daga Sai ka ce wani hankaka.
Ƙara gyara rawani.
Wai saka wannan? Wai mai sallar dare aka ce an gafarta maka, ce ai dama na san za a yi haka. Wannan addu'a ta magabata mu riƙe ta. Duk wanda ya kankan da kai, Allah zai ɗaukaka shi. Duk wanda ya ce da tsiya tsiya sai ya mai da kansa wata tsiya, Allah zai mai da shi ba komai ba. In Allah ya da, a darasin mu na gaba za ku ji hatsarin girman kai. Za ku ji mutum in ya ɗora wa kansa girman kai, wani bala'i Allah yake haɗa shi da shi. Za ku ji bala'o'in da girman kai yake jawo wa ɗan adam. Idan ka ji musifin da girman kai yake jawo ɗan adam, to ko shedan ya fara raya maka girman kai, zaka nemi tsari da shedan. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.